Tatsuniyar wani wanda ake kira da Sani tare da matarsa wato Asma'u, sannan kuma da wata wacce ta yi asiri aka maida shi ɗan akuya wato Balaraba. Kada ku ga mun ambaci suna wasu su ji haushinmu, labari ne muke bayarwa. Gata nan gata nan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausawa, akwai wani matashin saurayi wanda ake kira da Sani. Sani ya kasance yana da wata budurwarsa wacce yake matuƙar so kuma yake ji da ita, wato Asma'u. Sai dai amma a ta ɓangare guda ɗaya akwai wata wacce ake kira da Balaraba. Ita kuma Balaraba tana mutuwar son Sani, shi kuma Sani ko kaɗan ba ta ita yake ba, domin a zuciyarsa a ra'ayinsa baya son ta, watakon ainafin wacce yake so ya aura ita ce Asma'u. Sani ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya mallaki Asma'u a matsayin matar aurensa. Allah ya cika mai muradinsa kuma sannan burinsa ya cika. An zo murnar shagalin bikin Sani da kuma Asma'u. An ɗaura aure, an yi farin ciki, an yi raha, an ci abinci iya abinci. Sai dai amma a zuciyar Balaraba abin yana damunta kan cewa ya za a yi wata ta mallaki Sani ba ita ba. Ka san ɗan adam da mugun kishi. Kullum abin yana damunta. Ta kwana da ciwon abin, ta tashi da ciwon abin. A kwana a tashi, ga shi an taho wata 4 kenan da bikin Sani da Asma'u. A zuciyar Balaraba babu abin da ke tashi sai ƙuna, har yanzu ta kasa mantawa da soyayyar da take wa Sani. Ta yanke shawarar zuwa wajen wani mugun boka wanda ake wa laƙabi da Boka Kamalu. Boka Kamalu a can yake tsakiyar daji. Haka Balaraba ta kama hanya ta tafi gurinsa. Tana zuwa ta ce, "Na zo gurinka boka saboda ka taimaka min. Na kawo ƙarar wani ne wato Sani wanda ina son sa, kuma sannan ya yaudare ni ya ƙi aurena ya je ya auri wata daban." Boka ya ce, "An gama, so kike a kashe shi ko kuma so kike a maida shi wani dabban jeji ko kuma dabban gida ko kuma so kike a ɓatar miki da shi gaba ɗaya?" Balaraba ta ce, "Ina so a maida min shi ɗan akuya." Sani ya ce, "An gama, amma da sharaɗi guda ɗaya. Idan har kika bari wannan asiri da aka yi ya karye, to wannan nufi kanki zai dawo." Balaraba ta ce ta yarda. Boka ya ba ta wannan laya ya ce idan ta je bakin teku ta tsoma wannan layan a cikin ruwa sau 3, sannan ta zaro wannan layar ta je ta haƙa rami ta binne sai ta ɗora dutse ta rufe. Haka kuwa Balaraba ta anshi wannan laya ta tafi da ita. Ta je bakin teku ta tsoma ta sau 3, sannan ta zo ta haƙa rami ta binne ta ɗora dutse a kai. Asma'u da mijinta Sani suna kwance har gari ya waye. Kawai farkawar da za ta yi, sai ta ga wani mutum shi ba akuya ba shi ba dabba ba a kusa da ita yana bacci. Sai ta ƙwalla ihu ta tsorata ta ce, "La ilaha illallahu wa innahu Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim." Sai mijinta Sani ya farka, ashe ba mijinta ba ne ya koma ɗan akuya, asiri ya yi aiki a kansa. Kawai sai ta fara tsorata, sai ta ga idonsa tamkar na mijinta. Sannan ta ji kamar ana cewa, "Ni ne mijinki, kada ki tsorata, don Allah ki taimaka min." Sai ta fito bakin gari, jama'a suka taru suka baibaye ta suna kallon ikon Allah. Mutane da dama an yi an yi a magance wannan abu, an kasa magance wannan asiri. Har wasu suna tunanin cewa ma matan nan tashi Asma'u ita ce ta je ta mai wannan asiri saboda ta mallake wata dukiyarsa wacce ba ta so mutane su sani. Amma ba ta biyo maganar kowa, ta ɗauki mijinta ta ci gaba da kula da shi a matsayin kawa jariri, gashi kuma ba mutum ba ne akuya ne. Ta ɗau lokaci tana ɗawainiya da shi a matsayinsa na akuya. Sai wata rana wata tsohuwa ta ce, "Yarinya, wannan abin da aka yi wa mijinki asiri ne kuma zan iya taimaka miki. Ki dage da addu'a babu dare babu rana, ko da yaushe ki ci gaba da addu'a kina nuna wa Allah buƙatarki. Saboda na ga kina shan wahala dangane da ɗawainiyar wannan miji naki da aka maida shi ɗan akuya." Babu abin da Asma'u ta yi sai godiya, sannan da kuka mai raɗaɗi. Ta dage da addu'a babu dare babu rana, kullum cikin roƙon Allah take da sadaka. Sai wata rana wasu yara suna wasa a gefen wannan laya da aka binne da dutse. Sai wani yaro ya janye wannan dutsen sannan ya haƙe wannan rami. Daga nan fa kawai sai wani haske ya bayyana daga jikin Sani. Kawai sai aka ga Sani ya zama mutum kamar yadda yake da.
Asma'u ta taho da gudu ta rungume mijinta tana godiya da Ubangiji, tana gode wa Allah. Ta yi farin ciki sosai. Ta ɓangaren Balaraba kuma, sai ta koma wajen boka saboda ta ji labarin an ce Sani ya dawo mutum. Tana zuwa ta samu boka ta ce wannan asiri fa ya karye saboda ta je ta haƙa inda aka binne wannan layar ta ga babu laya, dutsen ma baya gurin. Boka ya ce to tabbas an samu matsala, dama na gaya miki idan har kika bari wannan asiri aka karya shi to kanki zai dawo. Daga nan fa Balaraba ta ƙwalla ƙara ta ihu ta cikin jaji. Tun da ta yi wannan ƙarar ta cikin daji ba a sake ganin ta ba saboda akuya dama za ta koma saboda asirin kanta zai koma. Ƙarshen labarin Balaraba muguwa da kuma Asma'u amaryar Sani.